Shi yasa kar ka yadda a rayuwa haka kawai ka dinga kallon wani kana kinsa babu dalili. Karka yadda da wannan, zai mai da kai baya, zai mai da tunaninka baya. Ko ka dinga kallon aiwa ne ba ɗan anguwa ba ne, a'a ko ba ɗan gari ba ne, ko baƙi ne, banda ba ƙauye ba mai irin wannan maganganu. Abinda ake buƙata hidima wa addini, hidima wa al'umma. Kaga wadda kake mishi kallon ba ɗan garin nan ba ne ko baƙo ne, duk ran da ya samu wata ni'ima ta ƙasaita za ka yi hasadanta. To garin hasadar kuma har sai ka je ka yi faɗa da mahaliccinka. Wallahi haka ne. Duk wani wadda idonka ke mai kallon ƙasƙantacce, to duk ran da Allah ya ɗaga shi za ka yi faɗa da wannan ni'ima. Jama'a mun fahimta? Ai wancan kissa ta suratul baqara na waɗannan mutane da suka zo suka roƙi annabinsu ya naɗa musu komanda za su je su yi yaƙi fi sabilillahi. Su fa mutanen su da kansu suka je suka samu annabin, ba annabin ne ya kira su ya ce ku zo in naɗa muku komanda a je a yi yaƙi ba. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kaji ko? Jari hujja.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ce kai mai karatu ko sauraron karatu baka tuna lokacin da wata tawaga na manyan mutane waɗanda suke makusanta suka je suka samu annabinsu ba? Min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwar Annabi Musa. Idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce ma annabinsu ib aslana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce ma annabinsu ka naɗa mana jagora, komanda, wani shugaba, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Ƙala sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Yace kun tabbatar idan aka wajabta muku yaƙi ba za ku ƙi zuwa yaƙin ba? Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Suka ce me ke gare mu, meye dalilin da ba za mu fita mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu da 'ya'yanmu, an kama su bayi. Falamma kutiba alaihimul qital, to lokacin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya suka ƙi tafiya, illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan. Wallahu alimun bizzalimin. Wato ka kalli yadda ayar ta zo da saƙon. Annabinsu yana zaune lafiya ƙalau, su suka yi gungu suka je suka same shi, suka ce muna so ka naɗa mana kwamanda, waɗannan abokan gaba da suka zo suka yaƙe mu, mu je mu ɗauki fansa, mu ƙwato dukiyarmu, mu ƙwato 'ya'yanmu da matanmu da suka kama a matsayin bayi. Kun ga ba annabin ne ya ce a zo a je a yaƙi ba. Sai da ya musu kashedi ya ce kun tabbatar idan na roƙi Allah, Allah ya ce a je a yi yaƙin, ba za ku ƙi zuwa ba? Suka ce mishi to me zai hana mu je? An yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu, mun zama 'yan gudun hijira.
An rusa mana gidajenmu, an kwashe mana dukiyarmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu. Sun kawo dalili ko ba su kawo ba? Shikenan sai ya roki Allah. Allah sai ya ce to kwamanda jagoran yaƙin shine Taluta. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya ce Taluta shine jagora. Ina kun ga dai su suka roƙa, su kuma ce mishi suka yi shi annabin ya naɗa musu kwamanda. Shi kuma sai ya ce ni ba zan naɗa ba, bari na roƙi Allah ya naɗa. Allah sai ya naɗa. Kaga ko da shi ya naɗa da kansa ai ya cancanta, tunda su suka ba shi dama. To sai ya ce inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya naɗa muku Taluta shine jagoranku. Kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Suka ce ta yaya jagoranci da mulki zai kasance ga Ɗaluta a kanmu, mu kuma ya mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi hakki mu yi mulki a kansa. Kun ji dalilinsu? Walam yu'ta sa'atan min al-mal, wadda bai da kuɗi. Kun ji ko? Ai abun ai yana da asali, yana da asali tun lokacin Annabi Musa. Dalilin da yasa ba za su bi shi ba, walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bayi da kuɗi. Kaga akan wannan talaka ne, talaka ne, suna mishi kallon ba komai ba ne. Ƙarshe da yawan su haka suka tafi wuta don ba su bin ba. Ƙarshe suna tafiya ya ce musu akwai ruwa da za mu zo mu ƙetare, idan mun zo kar wani ya sha ruwan a wuce, in kuma mutum zai sha to kan fata ɗaya. Da suka je kawai suka zauna a bakin ruwan suka yi ta sha, tun da kaga ai ba su so bere ba su umarni su bi ba. To duk wadda a duniya baka son sa, duk wadda baka son sa a duniya, Malam Ibrahim, in Allah ya mai ni'ima sai kai hasadanta. Saboda ka dinga yaye makanka duk lokacin da kaga ka tsani wani ba dalili, to ka dinga roƙon Allah ya cire maka wannan abun, don za ta iya zama maka fitina. Za ta iya zama maka fitina. Ka roƙi Allah ya cire maka wannan abun. To abin da ya samu Larabawa kenan. Me ya faru da Yahud? Ai Yahudawa suna da ilimi cikakke akan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A littattafansu har sifofin sahabbansa sun sani. Amma lokacin da ya zo suka ga ba a cikinsu ba ne, yaya za a yi balarabe a ce shi ne annabinsu, shi zai jagorance su? Suka ce ba da su bi ba, kawai ba da su bi ba. Amma jama'a muna fahimta? To haka ne, ko liman aka naɗa, in dai kana da tsama da shi, to za ka ji naɗa shin ya ma zafi, kuma ko da ya cancanta. Eh, ai hasada muguwar ciwo ce, muguwar ciwo ce. To Allah ya ce istikbaran fil ardi, saboda tsaban girman kai.